To fa, a yanzu haka dai ƙasar Turkiyya da kuma ƙasar Nijar suna tattaunawar ƙulla ƙawancen sojoji da kuma tattalin arziki a tsakaninsu. Wata tawagar manyan jami'an gwamnatin Turkiyya ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen ƙasar Hakan Fidan ta iya ta jamhuriyar Nijar gabanin taron tattaunawar bunƙasa tattalin arziki da haɗakar aikin soja. Tawagar ta ƙunshi ministocin tsaro da makamashi da albarkatun ƙasa da kuma shugaban hukumar leƙen asirin Turkiyya. Wata kafar yaɗa labarai mai zaman kanta Actu Niger wadda ta fitar da labarin ta ce wannan ne karon farko da manyan jami'an Turkiyya ke ziyartar ƙasar ta Nijar tun bayan da sojoji suka ƙwace mulkin ƙasar a cikin watan Yulin bara. Actu Niger ta rawaito cewa ziyarar ta jami'an Turkiyya bibiya ce game da wata irin ta da Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine ya kai a birnin Ankara a farkon wannan shekarar. Turkiyya ta kasance jigo wajen haɗakar aikin soji da ƙasashen yankin Sahel, kuma wannan alaƙa ta kai shekaru 10 tana gudana. Ƙasashen biyu sun kuma ƙulla yarjejeniyar cinikin makamai da sauran kayan aikin soja, inda Turkiyya za ta bai wa Nijar jirgin yaƙi maras matuƙi ƙirar Bayraktar TB2 da kuma sauran makamai da hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya siya a lokacin da yana kan mulki. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a dace, Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan yarjejeniya da ake shirin ƙullawa yanzu haka tsakanin Nijar da ƙasar Turkiyya. Amin summa amin.